Amana ko Fansa, kashi na 7. Alhamdulillah, Zara Muhammad Mahmud, marubuciya Fatima Zara. A fusace Hajiya ta amshi zancen da cewa, ai kuwa ko da yake duk sunan ku ɗaya ai maza, amma ta yaya za ka goya wa yaro baya akan abin da ka san ba daidai ba ne? To ni dai ɗan Hamza ba zan ce komai ba don ban ga abin da ba daidai ɗin ba, tunda dai ba addini ne ya haramta ba, ko da yake an ce duk sunan mu maza. Haka ne, dama namiji namiji ne. Ko ni ma na samu irin wannan haɗin ai ba na ki ba. Ta ba zan goyi bayan wannan cin amanan ba. Tana gama magana ta bar gurin da huci. To alhamdulillah, in ba na manta ba inda muka kwana cikin kashi na shidan kenan, ga mu cikin kashi na 7, cin amana ko fansa. Hakika dai an ci amanan Fatima. To yanzu ita kuma Yasmin fansa kenan za ta ɗauka? To bana dai ce komai ba. Ki kawo Fatima ko ni ma sai na aure ta. Hawaye ne suka zubo a fuskan Haidar na rashin ƙwarin gwiwa. Mahaifiyarsa ma bata goyi baya ba bayansa ba. Yaya iyayensu Yasmin za su amince su bashi aurenta? Alhaji ne ya katse masa tunani ta hanyar dafa shi ya ce, haba Aliyu Haidar, zakin fama, namijin mazaje, gurzon maza, kar ka bani kunya mana akan wannan maganan zaka tada hankalinka. Ka tuno da kai fa, ka tuna fa yaƙi ka ɗauko babba a gaban ka, to bai kamata a tashin farko ka nuna ka gaza ba. Dole za ka yi juriya da jarumtaka ka, kuma dama su mata haka suke, kamar yadda ka ji ta sai duka sunan mu maza. Za ka ga abu al'ada ne kawai, amma sai su fifita shi akan addini. Kuma ko su a gidan yaran ina ga ko za a samu matsala to daga matan ne ba dai daga mazan ba. Kai dai kawai ka dage da addu'a, ka tashi ka je ka huta, ka fara musu magana. Idan ya so duk yadda kuka yi da su, mu kuma sai mu je zuwa gobe. Maganganun Alhaji ne suka ƙara masa ƙwarin gwiwa da karsashi, ya masa godiya sannan ya fita ya nufi gidan iyayensu Kairat. Daga isarsa ƙofar gidan, abban Kairat ya samu wadda ya fito zai je masallaci. Da sauri ya zo ya rufe mota ya gaida shi. Shi ma abba ganin Haidar ya zo ne ya tsaya fuskan shi da fara'a, ya tsugunna har ƙasa ya gaida shi. Yana ɗaya daga cikin halayyarsa da yake sa wa sarakunan nan nasa suke ƙara san shi da girmamawa, da yake ba tare da yayi la'akari da matsayinsa ko kuma wani girman da yake da shi ba. Ruwan alwala abba ya sa aka kawo mishi ya alwala, suka tafi masallaci tare. Bayan idar da sallah ne kai tsaye ɗakin gidansa na room ɗinsa falonsa ya ja shi suka je suka zauna, aka kawo musu abinci. Tilasta ma Haidar yayi suka ci abinci tare da surukin nashi, duk da dai kunyan abba ya gama kama Haidar. Bayan sun gama ne yace yana da maganar da ta kawo shi ne. Yayi murmushi yace, to ina sauraron ka Haidar. Ya rasa ta inda zai fara baki ɗaya, abban ya masa ƙwarjini amma ba shi da zaɓi, dole sai ya furta. Cikin rawar murya ya fara magana. Don girman Allah abba, ku yi haƙuri ku fahimce ni. Ina cikin wani matsala ne wadda ƙaddara ce ta hau kaina, ba wai ina nufin na kawo tarnaƙi a cikin ahalinku ba ne, ba ni da yadda zan yi ne. Don Allah ku gafarce ni, ku fahimce ni. Mamaki ne ya kama abba, to me yasa Haidar yake masa wannan magana? Me ya musu da yake neman gafaransu? Haidar, ka nitsu ka sanar da ni abin da ke faruwa. Ni mahaifi nake a gare ka, duk abin da kake buƙata zan yi maka shi. Haka zalika duk abin da uba ke yi wa ɗansa, ka ɗauke ni a matsayin hakan zan maka. Me yasa kake shayin sanar da ni damuwarka? Ni naka ne, alkawari na maka, duk irin buƙatar da ka zo da shi na ɗauka, da yardan Allah zan yi maka shi. Don haka ka sanar da ni, ina sauraron ka. Abba ya yi magana cikin yanayin ƙarfafa gwiwa da tallafawa. Abban Yasmin yana nan ne? Kar ka damu, yi magana. Yasmin nake so a aura mini, idan har dai da gaske kai uba ne a gurina, ina so ka aura mini Yasmin. Kai mini ranar da uba yake yi wa ɗansa yayin da ɗan ya shiga tashin hankali. Ya ƙarisa maganarsa yana kuka tamkar an masa mutuwa. Tashin hankalin da ba a sa masa rana. Abba ji yayi kansa na shawagi a sararin samaniya, kalma guda da aka faɗa masa. Take gumi ya fara karyo masa. Haidar kuwa zubewa ya yi ƙasa ya kama ƙafarsa yana magiya da roƙonsa. Na so na haƙura abba tun ba yau ba, tun kafin ku ji maganar, amma na gagara. Abba, ban san yadda zan yi da rayuwata ba muddin na rasa Yasmin. Abba, in har baka aura min Yasmin ba, ina da yaƙini tabbas ƙarshen rayuwata ta zo, zan iya rasa raina. Don girman Allah ka tausaya mini, ba zan taɓa wulaƙanta muku ‘'ya'ya ba muddin kuka bani su. Da ƙyar Abba ya samu ya ja numfashi ya samu abin cewa, kwantar da hankalinka Haidar, wannan babu abin damuwa.
Wulaƙanci kuma babu shi, bana tunanin zaka wulaƙanta mana 'ya'ya. Zumuncin da ke tsakaninmu nake dubawa, babu komai. Gobe muna da family meeting. Muna da family meeting gobe. Za mu tattauna maganar ɗin, ka je ka kwantar da hankalinka. Kana da uba tsayayye. Idan har ina da iko akan Yasmin, in kuma Allah ya yi Yasmin matarka ce, to ko duk dangi ba su amince ba, ni zan aura maka ita in har ina da iko a kanta. Ina so taron da za mu yi gobe da azahar ya zamana Kairat da Yasmin ɗin ma sun halarci taron. Za su halarta, Abba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Godiya ya yi masa kamar zai masa sujjada. Abba ya ƙarfafa masa gwiwa gami da masa alƙawari. Haidar gidan su Yasmin ya shiga, suka gaisa da iyayenta, sannan ya musu sallama ya wuce gidan nashi iyayen ɗin. Wannan takaitacce kenan. Wannan takaitacce kenan. Haidar na isa gida ya sanar wa abbansa abin da suka faɗa, ya masa fatan alkhairi, sannan ya ƙara da cewa ka ci gaba da addu'a kawai. Ɓangaren shi ya wuce, a falo ya kira Kairat, bugu ɗaya ta ɗauka, sannan in ta ce, "Sanyin idaniyata, yanzu nake zancen ka a raina, ashe kana kusa ne shi yasa kai, amma na ji daɗin hakan. To ya kuke? I hope dai komai normal." Lafiya ƙalau, sai dai kewarka da take damun mu. Sorry, za mu kasance tare har abada. Dama ashe kuna da family meeting gobe, amma shine baki sanar min ba. Sai ɗazu da muka gaisa da Abba yake sanar da ni, kuma yana neman alfarma ke da Yasmin ku halarci taron da za a yi gobe. So don haka na turo direba ya dawo ya ɗauke ku, sai ku shirya in ku taho da wuri, kin ji ko? Ke da Yasmin za ku zo, Imam dai ku barta da su Mima tunda akwai masu gadi. Daɗi ne ya kashe Kairat, gashi dai yau dai a karan bati za ta je Kaduna. Cike da murna ta ce, "Ka yi haƙuri, ban ma sanar da kai ba ne saboda na san ba lallai ka bari mu je ba, amma dai ka yi haƙuri, insha Allahu goben za mu taso a kan kari." Sallama suka yi, zuciyar shi cike da tausayinta. Da a ce zai iya haƙuri da Yasmin da ya haƙura, ko dan farin cikin Kairat ba zai iya ba ne, amma ina, yana tausayinta. Washe gari da safe suka shirya, inda Yasmin da Kairat ta sanar da ita zancen Haidar, shi ma murmushi kawai ta yi, ta san lallai bom ne yake shirin tashi a cikin familin su. Kayanta da ta haɗa ta yi saurin kaiwa but ba tare da Kairat ta gani ba, direba ya sa mata, ta koma ta ɗauko na Kairat ɗin shi ma aka saka. Har mota Imam ta rako su suka shiga, direba ya ja suka wuce. Suna isa garin Kaduna dangi suka gama taruwa kwansu da kwarkwatansu, kowa sai murnan ganin su yake. Nan fa aka fara hiran yaushe gamo kafin a zauna taro. Ita dai Yasmin gidan su Kairat ta kai jakar ta, ɗakin maman Kairat ta je ta ɓuya. Basu jima da zuwa ba Abba suka kira su aka haɗu a tsakiyar gidan su Kairat, domin kuwa dama a nan ake mitin saboda ya fi girma da faɗi. Bayan buɗe taro da addu'a da gaishe-gaishen da suka biyo baya na 'yan uwa, kowa ya fara kawo matsalar shi ana warwarewa, waɗanda suka faɗi hakan ɗin, waɗanda suke faɗa da juna a yi musu sulhu da sasanci, kowa ya faɗi inda matsalarsa take, wanda fuskan shi babu annuri. Inda take aka gama komai, Abban Kairat ne bayan gamawa ya ce, "To ku saurara, ina da magana da nake son in sanar da ku mai muhimmanci." Gabaki ɗayansu suka nutsu suna sauraron abin da zai ce. Bayan ya yi gyaran murya ne ya fara tunanin ta ina zai fara. Sai da ya samu ƙwarin gwiwa sannan ya fara da cewa, "Muna da wata magana mai matuƙar muhimmanci da za mu tattauna a kanta, wacce kowa daga cikin ku nake so ya yi duba na fahimta cikin tsanaki da abin da zan faɗa. Idan ba haka ba, abin zai haifar mana da matsala da kuma rikici, ko in ce gaba mai tsanani a tsakanin ahalinmu. Don haka bana buƙatar kowa ya tada hankali, ina buƙatar kowa ya bani aron hankalinsa kuma ya yi tunani." Nutsuwa suka ƙara yi suna sauraron sa. Ba wata magana ba ce. Haidar mijin Kairat yana buƙatar ya ƙara aure. Auren da kuma yake so ya ƙara ba wata yake so ba, Yasmin ƙanwar Kairat ɗin yake so ya aura. A gigice Kairat ta miƙe tsaye, jikinta banda rawa ba abin da yake, da ƙyar ta ce, "Ƙarya ne wallahi, wannan zancen ƙarya ne. Ta yaya mijina zai auri Yasmin? Wannan hira ce." Wani uban tsawa abban nata ya daka mata, ta koma ta zauna, yayin da baki ɗaya falo ya kaure da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Sai da suka gama hargowansu suka yi shiru sannan ya ci gaba da cewa, "Haidar ya zo har gida ya sanar da ni buƙatarsa na son auren Yasmin, wadda kun yi sani dai wannan al'amari ba haramun ba ne a addininmu. Wannan dalili yasa na amince masa, kuma na ce ya bari sai na yi shawari da ‘'yan uwana akan zancen." Abban Yasmin ya miƙe rai a ɓace ya damƙo Yasmin wadda ya fara dukanta, da ƙyar aka ƙwace ta. Cikin fushi ya fara magana, "Kai tonki Yasmin, kin yi asara, mijin ‘'yar uwanki zaki aura.
Matuƙar ni na haife ki, to baki isa ki sa in ji kunya ba. Kai har kana da iko ka yanke hukunci ba tare da na yanke ba? Wannan shi ke mishi magana cikin tsananin fushi. Har kana gaya mini cewar in kai ka haife ta, so kake ka tabbatar wa duniya cewa yanzu ka haihu, ka nuna min ni ban isa da kai ba, Nasiru? So kake ka nuna min iyakata akan 'ya'yanka? Ya yi magana cikin tsananin ɓacin rai don maganar abban Yasmin ya ɓata masa rai. Gabaki ɗaya ƙannen nasa saurarensa suke da sauran ahali. Take durƙusa abban Yasmin ɗin yana ba wa abban Kairat haƙuri saboda yayansa ne. Babu ba shi da wani wadda ya rage masa yanzu in dai ba shi ba. Nan fa suka haƙura, ya haƙura aka ci gaba da magana. Yasmin kuka take saboda dukan da abbanta ya fara kawo mata cikin zuciya, ko kashe ni za a yi sai na aure shi. Kairat baki ɗaya komawa ta yi kamar wata mahaukaciya, zaro ido kawai take tana sosai sosai, abin da ya gwanin ban tausayi. Duk da bata gama yadda da abin da ake magana ba, Abba ya ci gaba da magana. Yasmin, ina so ki tashi ki mana bayani, shin kina son Haidar, zaki auren shi ko kuma yaya? Ya tabbatar mini da in ba ke ba ba zai iya rayuwa ba. Shin ke ma kina son shi ne ko kuma yaya? Miƙewa ta yi ba tare da tsoro ba, ta share hawayenta ta ce, tabbas Abba, ina son Haidar, ni ma a shirye nake na rasa rayuwata matuƙar ban same shi matsayin mijina ba. Wani irin kukan kura Kairat ta yi ta kan Yasmin kamar wata mai aljanu, idonta sun fiffito waje, bakinta har kumfa yake. Ta ce, ƙarya kike Yasmin, baki isa ki hau shimfiɗar da na hau ba, baki isa ba. Ko kunya ta baki ji ba kika furta kina son mijina kuma a gabana akan ban iyayenmu? Mene miki haka da kika rasa me zaki saka min da shi sai cin amana ta? Mene miki Yasmin, mene miki haka? Kuka take sosai tana jijjiga ta. Ita ko Yasmin ko a jikinta illa ƙwace jikinta ta tai, sannan ta ce, ina kiranki da babbar murya da ki gaggawar cire kalmar cewar na ci amanarki. Ni ban ci amanarki ba, hasali ma abin da ya faru ba a kai na farau ba. Abu ɗaya da na sani shine ba zan hana zuciyata sukuni ba, kuma ba zan taɓa hana zuciyata abin da zai bata farin ciki ba. Kamar yadda Anti Fatima ta yi a ƙarshe ta buge da ciwon zuciya, ni ba haka nake ba. Ba zan iya wannan sadaukarwar ba kamar yadda ta yi miki. Haidar mijinki shi ma ya yi haƙuri ya yi sadaukarwa, to ni ba zan yi abin da suka yi ba. Ji kake wani irin mari Fatima ta ɗauke Yasmin da shi, ji kake tas tas. Marika lafiyayyu guda biyu ta mata cikin kuka ta fara magana, how dare you Yasmin, ta yaya za ki aikata haka? Kar ki ƙara jingina wannan maganar da abin da ya riga ya wuce. Idan dan ni za ki wannan, na jima da yafe mata, ba haka abin yake ba. Wa ya baki labarin da kika riƙe shi na tsawon wannan shekaru? Wa ya faɗa miki wannan sirrin namu? Fatima tana riƙe da rigar Yasmin tana hawaye tana tausayin Kairat. Yanke jiki Kairat ta yi ta faɗi ƙasa somammiya, da gudu suka yau kanta ana mata fifita kan kace mai gida ya kaure da hayaniya, masu kuka na yi, ba su taɓa fuskantar tashin hankali irin na yau ba. Ruwa aka sa mata ta farfaɗo, kamar jira kawai take Yasmin ta farfaɗo ta ce, Anti Kairat, ba su ma zaki ba, ko mutuwa zaki sai na aure shi. Ke ma baki tausaya wa yayata Fatima ba, kika raba ta da farin cikinta bayan kin san shine burinta kuma fatanta, kamar yadda shi ma yaya Haidar Anti Fatima ita ce burinsa, kika raba su ƙarfi da yaji kika shiga tsakanin su, wadda sanadiyar haka ta kamu da ciwon zuciya kamar za ta mutu, watan ta 2 a asibiti baki tausaya mata ba. Tana gadon asibiti ma kika gaya mata maganganun da ba shi ba. To ba na jin zan tausaya miki bare har na haƙura. Matuƙar Haidar na raye kuma ba cewa yayi baya so na ba, to sai na aure shi. Tun shekaru 7 da suka wuce nake da burin wannan abin. Tun shekaru 7 da suka wuce nake karantar irin cuta da cin amana da kika jima kina yi wa Fatima. Wannan dalili yasa na tashi da burin fansa a raina. Bana jin akwai abin da zai dakatar da ni ko waye shi da zai sa na janye ƙudurina. Ki shirya zama da ni a matsayin kishiyarki nan da kwanaki kalilan da ba za su gaza kwanaki kaɗan ba. Ban buƙatar ya kai da nisa. Wani irin uban itace Umman Yasmin ta ɗauko ta jefe ta da shi, wadda Allah ya sa ta hango ta ta kauce za ta biyo ta, ta gudu ta bayan Umman Kairat, wadda ta zaka mata wani uban tsawa ga ƙanwarta ta yasa dole ta dakata. Ya ishe ki haka nace. Idan kika kuskura kika ƙari sunan da sunan dukanta, wallahi sai na shayar da ke mamaki a rayuwa. Akan me za ku ga laifinta bayan da babban algungumar da ya kamata ku ga laifinta?
Dama Kairat, na faɗa miki akwai ranar ƙin dillanci, kuma ga ta Allah ya kawo ranar ɗin. In dai har ni ma ina da iko a ke da kanki da kuma Yasmin, to babu uban da ya isa ya hana Haidar ya auri Yasmin, ko da kuwa babu wanda ya amince daga cikinku, to sai na aura mishi ita. Baki ɗaya kansu ya yi mugun ƙullewa, sun kasa gano inda maganganun suka dosa. Kamar hakan kenan suna nufin da sa hannun Kairat a ciwon zuciyar Fatima. Abban Kairat ne ya daka wa kowa tsawa suka nutsu, ya kai dubansa kan Fatima ya ce, ki dubi girman Allah, idan har kin yadda ni mahaifinki ne, ki sanar da ni dalilin kamuwar ciwon zuciyar Fatima. Ki gaya mini gaskiya. Cikin kuka Fatima ta fara magana, bata ɓoye musu komai ba tun da dai ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Ba abin wasa ba ne Allah kuma. Tabbas Abba, Haidar ni yake so, kuma ni ɗin ma shi nake so. Soyayya mai matuƙar ƙarfi da shakuwa da ƙauna tsakanina da shi. Zuwa ranar da ka kira mu da batun mu fidda mijin aure, na ji Kairat ta ce Haidar ita yake so. Hankalina ya tashi matuƙa, abin da ya hana ni magana kenan har muka bar gunka. Bayan mun dawo ɗaki ta sami ta ce ya zamo dole in bar mata shi a matsayin ta na kyakkyawa da ita ya dace ba da ni ba. Ta yi min ikirarin cewa idan har ban bar mata shi ba, ita ɗin matar manya ce, idan har ban bar mata shi ba, ta yi min ikirari cewa za ta kashe kanta ko kuma ta je ta yi cikin shege ta ce shi ya mata. Ta amince dukan mu rasa shi muddin ita ba za ta same shi ba. A dole na haƙura na bar mata shi, ba don ba na son shi ba, sai don farin cikinta. Ta ƙarisa zancenta cikin matsanancin kuka. Umman Kairat ne ta amshi zancen da cewa, ni karan kaina shaida ce Fatima ta matsa wa Haidar akan ya aure ita, ita ce ta matsa wa Haidar akan ya aure Kairat don kuwa ya faranta ran Fatima, shi kuma ya amince. Ita ma ta ƙara shaida musu abin da ta sani. Kamin na amince da auren Kairat da Haidar, sai da muka yarjejeniya da Fatima akan lokacin da na mata bayani in har tana buƙata na haƙura, to dole sai ta auri Kamal. Wannan dalili yasa ta amince ta aure Kamal. A ganinta da zarar mun yi aure za ta ɗauki hankali na, in ji Haidar wadda ke ƙoƙarin ƙarisa shigowa cikin tsakar gida. Domin tun da aka fara cece kuce na zancen ɗin, Yasmin ta yi mishi saƙo a ɓoye, wadda hakan ya sa ta tura mishi ya yi ƙoƙari ya zo kar su kashe ta don ba za ta iya haƙura ba. Sun yi mamakin ganin Haidar inda ya samu guri kusa da Kamal ya zauna ba tare da ya damu ba ko wani fargaba. Dukkansu hankali a tashe suke kallon Haidar. Abban Kairat ne ya soma magana da fushi wadda ba su taɓa zaton yana da fushi haka ba. Kin yi asara haƙiƙa Kairat, kin yi babban asara a rayuwarki ta duniya da lahira. Yanzu duk inda Fatima take son ki, duk yadda kuke da Fatima, sai da kika ci amanarta. Wace ce ke da ba za a ɗauki fansa a kanki ba? Kin yi kaɗan, ke ce silar komai. Wato kin so ki lalata mana zumunci, Allah kuma bai so ba. Daga Allah zumuncinmu yake, ku ba ku isa ku tarwatsa shi ba. Za su yi magana ya dakatar da su ta hanyar cewa, ba na buƙatan jin komai daga gare ku. Ina so ka miƙe ka shaida wa kowa abin da yake ranka da kuma buri da fatan ka. Ya miƙe cike da ƙwarin gwiwa. Kairat ta bi shi da ido tamkar wata mujiya, fatan ta Allah ya sa ya ce ya fasa auren Yasmin. Assalamu alaikum jama'a. Ni Aliyu Haidar ina son Yasmin da aure, kuma bana da wani burin da ya wuce na ga faruwar haka. Fata na hakan ya kasance, zan riƙe su bisa gaskiya da amana idan har kun amince kun bani aurenta. Baki ɗaya guri ya kaure da hayaniya, wasu na cewa sun amince, wasu kuma ba su yadda ba. Abban Kairat ne ya tsawatar musu ta hanyar cewa su yi shiru. Ba shawaran ku nake buƙata ba, abu ɗaya da nake so ku sani shi ne, idan duk duniya gatan Kairat ne, to ba uban da sai hana ni aura wa Haidar Yasmin. Kuma a yanzu a wannan taron, ko kuna so ko ba ku so, tunda ni ina so ya wadatar, ita ma tana so, shi ma yana so, hakan ya wadatar. Yana faɗan haka ya sa hannun shi aljihu ya ciro kuɗin da ke cikin aljihun shi, ₦50,000 ne da ya lissafa su ya ɗaga sama ya ce, ni Alhaji Muktar Abubakar uba ga Haidar, ina nema wa ɗana Haidar auren ‘'yarku Yasmin bisa sadaki ₦50,000. Idan kun aminta, waliyinta ya fito ya bani aurenta.
Ihu Kairat ta sa ta kama kafan abbanta tana kuka tare da bashi haƙuri. Abba, kar ka tarwatsa min farin ciki na, ba zan iya kishi da Yasmin ba, ta fi ni komai. Abba, kishi da ita azaba zai zamo mini. Kar a haɗa ni kishi da Yasmin, za ta iya kashe ni da baƙin ciki. Don Allah Abba, kar ku yi min haka, na tuba, ku gafarce ni bisa abin da ne. Wani lafiyayye kuma haɗaɗɗen mari Abba ya sakar mata wadda ya tilasta mata ganin wani wuta ya ɗauke mata. A gigice ta sake shi ta kama kafan abban Yasmin tana roƙon shi. Ya rasa abin da zai ce da ita, kawai ya ɗaga ta ya rungume ta yana rarrashin ta, don zuciyar shi ta fi ƙarfin, ta fi nata ƙuna da zafi. Kawai an fi ƙarfinsa ne. To yaya zai yi? Yayansa ne wadda yake matsayin uba a gare shi. Abban Kairat ne ya sake nana ta buƙatarsa na nema wa Haidar auren Yasmin, inda ya buƙaci waliyin Yasmin ya fito, amma baki ɗaya an rasa wadda zai motsa. Hakan ya sa Haidar da Yasmin ya ce, ku tashi mu tafi masallaci a ɗaura auren. Tunda hakan ya nuna ni ba ni da wani darajar da zan iya sa na nemi aure a bani, ku tashi mu je. Ya miƙe da gudu, abban Yasmin ya kama kafarsa tare da faɗin, don girman Allah ya kai haƙuri, kar ka tona mana asiri, kai haƙuri. Idan har kai fushi da mu ba za mu taɓa ganin daidai ba. In har waliyi ne zan mata walici, zan mata walici cikin farin ciki kawai don farin cikinka, don Allah, amma a yafe wa Kairat. Da ƙyar ya haƙura ya zauna nan fa ya ba da sadaki, aka karanto sharuɗan aure, yana amsawa, na bayar na amsa. Daga ƙarshe ya miƙa sadaki aka ɗaura auren Haidar da Yasmin a ƙanƙanin lokaci. Kairat na ganin gama ɗaura aure ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Mata ne suka yo kanta don kawo agaji. Abba ya daka musu tsawa tare da cewa, duk uban da ya taɓa ta daga cikin su, wallahi daga cikin ku, na rantse da Allah sai na yi shari'a da shi, duk gatansa kuma sai na ɗaure shi. Ku watse daga gurin nan, kowa ya tafi gidansa, na sallami kowa, bana buƙatar kowa, a barta ta mutu, idan ya so mu ga yadda za ta yi. Mugun iri muka rage cikin ahalinmu. Ya yi magana cikin fushi da tsanani da ɓacin rai wadda yake nuni da abin da ya faɗa kuma zai iya aikatawa. Jiki a sanyaye dukansu suka wuce baki ɗaya suka ɗunguma zuwa ficewa. Kowa ya fice, masu tafiya na fita, amma Haidar yana tsugunne a gaban shi, kallon shi ya ce, me kake jira da ba za ka tashi ka bani wuri ba? Kuka ne ya subuce wa Haidar. Ya yi imani duk abin da Abba yake yi dauriya ne kawai na son ƙarfafa zumunci, amma ba wai ba wanda za a yi wa ‘yarsa haka duk laifin da ta aikata bai ji zafi ba, sai dai kawai domin tabbatar da gaskiya da adalci zai haka. Abba, ka yi mini halarcin da ya kamata a rayuwa duka, na gode, zan kasance mai maka biyayya a kowane lokaci, amma a yanzu zuciyata ta gaza haƙuri da ya maka biyayya. Ba zan iya ganin Kairat a wannan yanayi kuma na ƙyale ta ba. Yana faɗan haka ya nufe ta, ya ɗauke ta kamar gawa ya fice da ita daga gidan. Motar shi ya nufa da ita, ya kwantar da ita a baya, ta da mota ya asibiti da ita. Abba zuciyar shi ta yi baƙi ƙirin bisa abin da ya faru. Tabbas dauriya ne kawai ya sa shi ya haka, amma kulawar da Haidar ya nuna ga Kairat a gaban shi ya sa duk wani ɓacin ran da yake ciki ta yi mugun tafiya. Tabbas ya yadda Haidar gaddara ce ta faɗa masa na auren Yasmin, amma ba wai don ya shirya hakan ba, kuma ba wai don ya wulaƙanta Kairat ba. Wani farin ciki ne ya kama shi. Tabbas ya amince da duk abin da Allah ya tsara kaddara ne. To Allah ya ba su zaman lafiya, fatan shi kenan. Yasmin kuwa duk inda ta shiga sai gulmanta ake yi, ana kyaranta, wasu suna yi a gaban idanta, wasu a bayan idanta. To kun san halin mutane, ba a iya musu. A gefe guda kuwa kun san halin mutumiyar taku dama, ba tsoron kowa take ji ba. Buɗan bakinta cewa ta yi, a yiriri ni amarya a gidan Haidar Aliyu Haidar zakin maza. Duk ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Baƙin cikin ku ya sa kun kasa yi mini guɗan da ma ake yi wa amarya. To ni na yi wa kaina, tunda dai an ɗaura auren, ba kuma uban da ya isa ya hana ni zuwa gidan mijina. To wallahi ko me za ku ce daga baya ne, tunda na riga na zamo mallakinsa wadda ku ba ku isa ku raba ba. Don haka kun daɗe ba ku zage ni ba, ‘yan iska. Tana yin magana cikin isa. Ita a zatanta iyayenta ba su cikin gidan ne, shi yasa ta zage take ta maganganu da masu gulmanta, tana rashin kunya. Ai kuwa ta ji an damƙo ta ta baya, juyawa ta yi da yunƙurin ta yi wani abu sai ta ga ummanta ne. Ƙoƙarin guduwa ta ƙwace kanta take yi, amma ta riga ta riƙo ta gam, ta fara dukanta kamar za ta kashe ta. Dangi suna kallo, ba wanda ya zo ya ƙwace ta. Ita kuwa umma ta ma Ta kasa gudu ko ci gaba, yayin da ta kasa gudu, dukanta take iya ƙarfinta. Tun tana kuka har muryar ta ya dashe. Fatima ne ta zo ta kama Umma da ƙyar ta maida ta ɗaki. Kukan ita ɗin ma take. Haba Umma, menene yasa zaki haka? Dukan da kike mata zai warware auren da aka riga aka ɗaura ne? Ko shine zai sa abin da ya faru ya shafe? Ki duba ki gani, ko kara daga cikin su babu wanda ya miki kina dukanta, bare wai har ya zo ya ce zai cece ta ko ya baki haƙuri. A hakan fa ba daidai bane Umma. Duk abin da aka yi ba kuskure bane. Duk kuma abin da ka yi dama ai wannan zaunanne ne sai an maka. Menene yasa ba za ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara ba? Me yasa ba za ki ɗauki hakan a matsayin sakayya da Allah ya yi mini ta wannan hanya ba? Ki daina dukanta. Shi kanshi mijinta idan ya ji kin dake ta ba zai taɓa jin daɗi ba, tunda son da yake mata ba na wasa ba ne. Idan kika yi haƙuri, hakan zai fiye mana daɗi. Ajiyar zuciya ummanta ta yi, sannan ta ce, raina ne ya ɓaci, ko babu komai dai, ko da riƙon da Kairat ta yi mata, tsakani da Allah ya kamata ta yi haƙuri. Ba wai ina ja da hukuncin Allah ba ne, ba zan kuma ƙara dukanta ba matuƙar ba ta zo inda nake ba. Kamal ne ya ce, Fatima, tashi mu tafi gida. Abba ya ce, ku wuce gida. Shi yasa da za su wuce ta kama hannun Yasmin suka tafi da ita. Ba za ta bar ta ummansu ta illata ta ba, tunda dai lokaci yayi da za ta taya wa ‘'yar uwanta, kuma gashi ‘yar uwanta ta mata rana, tunda ta san komai Yasmin ta yi don ita ta yi shi. Wannan takaitacce kenan, wanda kuma to mu je dai zuwa kawai. A mota Kamal da Fatima sai rarrashin Yasmin suke da kalamai masu daɗi har suka isa gida. Kai tsaye ruwan wanka mai zafi Fatima ta haɗa mata, inda ta yi wanka ta gasa jikinta, abinka da farar mace. Shatin duka ne a jikinta yadda ya yi jawur, da ƙyar ta samu ta iya wanka da kayan da Fatima ta bata ta sa mata. Indomi Fatima ta dafa mata wacce ta sha haɗi da kayan lambu da hanta. Yasmin kuwa duk soyayyarta da Indomi, wannan karo kasa ci ta, tana jin zafin abin da mahaifiyarta ta mata, wadda take kallon sa matsayin rashin ƙauna ne ya kawo haka, tunda ko ita Kairat uwar laifin ai nata iyayen ba su mata haka ba. Kuka ta yi saboda abin yana ci mata rai. Fatima sai ta zo ta ji sautin kukanta, ta zo ɗaki ta dafa ta take cewa, wannan kukan ya isa haka, in ba so kike ki rasa hawaye baki ɗaya ba, ya dace ki shiru. Idan ma akan abin da Umma ta yi miki ne ma na mata magana kuma ta fahimci bata kyauta ba, don haka ki share hawayenki, kin ji kanwata? Share hawayenta tai tana kallon Fatima cike da tausayinta da ke daɗa kama ta. Fatima ta fahimci haka, dariya kawai ta yi, ta jawo kwanon abincin ta fara bata a baki har ta cinye. Haidar na isa asibiti, emergency ward aka kai ta, likitoci suka rufu a kanta sai da ta kwashe awa 2, suka kwashe awa 2 kafin ta farfado, amma jininta ya yi mugun hawa fiye da tunani. Kwantar da ita suka yi a wani ɗaki na musamman, aka mata alluran bacci domin ta samu ta yi bacci, ana buƙatar ƙwaƙwalwarta ya samu hutu. Haidar kuwa ganin asibitin din na kula tana bata kula ne yasa ya bar asibiti ya dawo gidan su Kairat. A nan ya samu bayanin abin da ke faruwa. Jiki ba ƙwari Umman Yasmin ta ɗauko mayafinta da wasu cikin kayan ‘yan uwanta ta bi shi zuwa asibiti. Lokacin da suka je, Kairat ta farka sai kuka take, inda ya shawarci likitoci akan za su sake mata alluran bacci. Babu musu suka danna mata allura ta koma bacci. Dare ya fara ne sa Haidar ya miƙe ya tafi gida, saboda Umman Yasmin ce za ta zauna da ita a asibiti. Sallama ya mata bayan ya aje mata kuɗi ko da za su buƙaci wani abu kafin ya zo gobe. Sannan ya ce sai yanzu ya tuno da Yasmin, amma ɗazu ya manta da ita saboda tashin hankalin da yake ciki game da rashin lafiyan Kairat. Ya ciro waya ya kira nambanta. Ga mamakinsa Fatima ce ta ɗauka. Sun gaisa, ya ce mata, ina Yasmin ɗin take? Ga ta nan a gidana, ba ta jin daɗi shi yasa, in ji Fatima bayan sun haɗa ido da Yasmin ne da take zaune. Oh my God, gashi ban san gidanki ba. Fatima ta turo mishi adireshin gidan. Take kuwa yake so ya zo ya gani ko jikin da sauƙi. To babu laifi, da sauƙi za mu ce, bara dai na turo maka adireshin kawai dai. To shikenan, ya amsa a gaggauce baki ɗaya ba da ɓata lokaci ba. Hankalin shi ya tashi fiye da ma ciwon Kairat. Kallon wayar shi kawai ya ga sako ya shigo, inda yana dubawa ko ya juya kan mota ya nufi unguwar da Fatima suke. Bai sha wuya ba wajen gane adireshin da ta turo masa, inda ya shaida musu yana ƙofar gida. Yasmin ta fashe da dariya lokacin da Fatima ke zuba masa ƙaryar ba ta da lafiya, har zuwa yanzu da Fatima ke koyar da ita salon sai zuciyar miji. Cikin kisa da kisisi na Fatima ke koyar da ita, inda Yasmin ta yadda za ta iya zaman lafiya da Kairat. Ta san Kairat Farin sani ba daga baya ba wajen wannan fanni. Wani abin in Fatima ta faɗa, sai dai sai Yasmin ta yi dariya har da hawaye. In dai Fatima bata bi, ita dai Fatima bata bi ta kanta ba, abin da zai fishe ta kawai take koya mata. Wani turare ta shafa mata a jiki, ta dinga jaddada mata abin da za ta faɗa wa Haidar, da har abin ya kasance inda take koya mata daidai da tafiya da sauransu da kwanciya kan gado da duk wani abubuwa, inda Kamal da ya nasa sai ido kawai, inda yake sanar da Haidar ya shigo mana tukunna. Sannan suka shigo, ba musu ya je ya shigo da shi cikin gida. Kai tsaye ɗakin da Yasmin take aka kai shi, wadda duka duka nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kasance cikin littafin mu mai taken Cin Amana ko Fansa, kashi na 8, a tare suke da ɗan uwan nasa.